Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Alƙalami TV Channel. Ina muke karanto muku littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kiran sallah azahar da ake yi ne ya saka na bar aikin na ɗauki buta na tafi yin alwala. Ina fitowa amarya jiya da mijinta suka fito daga bayi, da alama wanka suka yi tamkar ɗazun da safe. Har ga Allah ban kawo komai a raina ba, sai ma samu kaina ne da yi musu sannu, su ma suka amsa min, na shige ban ɗakin. Na fito ne ido na ya sauka akan Maman Amatullah da ke leke ta windon ɗakinta. Sai dai ganin kamar na ganta ya saka ta saurin sakin labulen. Kaina kawai na girgiza na zauna bakin rijiya ina alwala. Sai ko ga ta ita ma zumbur ta fito da buta a hannunta. Ta zo gab da ni take faɗin, "Amarya, an tashi kenan." Kallonta na yi da ‘yar fara'a na ce, "Ai dama ba bacci nake ba, aiki nake yi a ciki." Ta yi wata ‘yar dariya idon ta kyama kan jelar gashi na. Ai na jiyo ƙamshi har nake zance da zuciyata akan yau kuma amarya a ɗaki ake girki, ko kayan daɗi za a ci tunda na ji ƙamshin kifi na tashi. Na ce a'a, kawai dai dan ya Ahmad na gida ne na zauna saboda na taya shi hira. Buɗar bakinta sai cewa ta, "Ai ku hira kuke yi, wasu ko da ranar Allah suna can suna murjar juna. Wannan matar ina ga da ba mu da maza a gidan nan, lalle da mun sha kallo. Ai ni yau na ga bariki, wai wanka da miji da tsakar rana." Shiru na yi don nisan maganar tata ta zo min a baibai. Na farko dai ban gama fahimtar gundarin maganar ta ba. Na biyu kuma ban san menene matsalarta da wannan amaryar ba. Me laifi idan ta yi wanka da mijinta? Bayan malamin Islamiyyar mu ya taɓa ba mu wata kissa da manzon Allah ke wanka da Nana Aisha. Zaram na miƙe saboda fitowar ya Ahmad daga ɗaki. A duke na ƙarasa alwarar. Mama Amatullah na tsaye a kaina tana jira ya Ahmad ya gota mu ta ɗora maganarta daga inda ta tsaya. Da azama na bar wajen ganin ya nufi bayi, na faɗa ɗakina ba tare da na sake koda waiwayenta ba. Gaskiya matar can lamarinta na bani mamaki da ɗaure kai. Shikenan kai ba za ka damu da rayuwarka ba sai ta wani? Dole na zo na roƙi ya Ahmad komawa makaranta ko don guje ma halayyar Maman Amatullah ta son kafa da'irar gulma a gidan nan. Ina idar da sallah ne na fara kintsa kayan da na ga ya kammala yankawa. Sai biyu da suka rage bai taɓa ba, na tattare ƙyallen na saka a leda, su ma na share ɗakin don a samu wajen cin abinci. Haka dai na gama shirya masa abincin a tabarmar, na ɗauki kofi ina zuba ruwa. Bisa tsautsayi na zubar a ƙasa, wanda na gama zubawa na ɗauka na kai gaban abincin nasa, sannan na dawo ina duba tsumman da zan goge. Abinka da sabuwar leda, ashe na ɗigar da man gyaɗa a wajen sanda nake girki. Ko da na goge wajen kuma ban lura da nan ɗin ba. Ga ruwa ya zuba, ina ɗora ƙafata da dube-duben inda ruwan ya zuba, kawai na ji na tafi gaba ɗaya na faɗa a ƙasa. Fashewa ne da kuka saboda wani azabar da ya ratsa ƙafafuwana ga kuma ƙuguna shi ma. Sosai nake kuka don na kasa tashi. Ban san yaya aka yi kunnen Mama Amatullah ya jiyo ni ba. Sai ga ta ta shigo jiki na ɓari tana tambaya ta lafiya. Gani na ina kuka riƙe da ƙafa da hannu ɗaya, ɗayan kuma na riƙe ƙugu ya saka ta faɗin, "Faɗuwa kika yi ne?" Kaina kawai na iya ɗaga mata ina ci gaba da kuka na. Ta kai hannu za ta taimaka min dan na miƙe, sai ga ya Ahmad ya sallama ya shigo. Da mamaki ya kalli Maman Amatullah sannan ya kalle ni fuska babu walwala. "Me ya faru?" Mama Amatullah ta buɗe baki za ta ba shi amsa ne saurin katse ta. Kuka na kuma saka masa wanda ni kaina na san har da taɓara. Na ce faɗuwa ne. Hannuna da ke cikin na Maman Amatullah ya kalla ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Bar ta kawai, zan taimaka mata." Ko da ta sake ni a zatona za ta tafi, sai na ga matarka ta gyara tsayawa tana kallon mu. Sai ka ce ta samu TV. Wannan abu da Mama Amatullah ta yi sai Ahmad ya ji zafi a cikin zuciyarsa, don haka dan ya ƙara cusa mata baƙin ciki ya rungumi Ummu Rumana ya ɗaga ta cak zuwa saman gado. Tunda ya fahimci matar nan muguwar 'yar sa ido ce. Aiko tamkar ya sani ɗan tsayawa ta yi ta gaya za a kwashe. Daga ita har mijinta sun fahimci Ahmad bai taɓa taɓa Rumana ba.
Har gulma suke akan hakan, wai baya son Rumana. Hankalinsa na kan Samina har yanzu. Wani irin zaro ido ta yi na tsagwaron mamaki, maimakon ganin haka ya saka ta fita, sai ta sake maƙalewa. Rumana kuwa tun da Ahmad ya ɗauke ta ji ta yi hawayen sun gudu saboda tsabar al'ajabi. San bata kawo hakan a ranta ba. Ji ta kawai jikinta na wata irin tsuma da tsoro. Dan a rayuwarta hakan shine karo na farko a gare ta. Ya kwantar da ita a gadon, sai dai rabin jikinta na saman jikinsa. A hankali ya ce, "A ina ne kika bige?" Hawayen Rumana ta matso da suka cika mata idanu ta nuna masa ƙafarta. Ƙugun kuma kunya take ji, shi yasa ta kasa nuna mishi, duk da nan ɗin ya fi mata ciwo ma fiye da ƙafar tata. A mamakinta sai gani ta ya tura hannunsa a cikin rigarta yana shafa ƙugun nata yana, "Sannu, baki ji ciwo sosai ba ko? Ke dai raguwa ce kawai." Ya ƙare maganar da matsa mata wajen. Jikin Rumana har rawa yake yi, ta ƙanƙame hannun Ahmad ba tare da ta shirya hakan ba. Ga wani siririn kuka da ta sakar masa na jin zafi. Bai bar ta ba, yana ta matsa mata wajen inda ƙashin nata ya bugu, yana cewa, "Sannu." Ita ko Rumana ta rukunkume shi kamar za ta koma ciki. Dauriya kawai Ahmad yake yi, amma gaba ɗaya jinin jikinsa ya mutsawa yake yi ta kowace kafa. Tsigar jikinsa yadda ta tashi ya saka jikinsa duk ya mutu. Wannan shine karo na farko a rayuwarsa da ya mace ke a jikinsa kwance. Abin da ya jima yana kisimawa da Samina kawai. A yau sai ga saɓanin wata kwance a jikin nasa. Kasancewarsa gwanin iya dauriya ya sa ba za ka fahimta yana cikin mayuwacin hali ko da a fuska ba. Sai ma kalmar sori da yake ta ambata ma Ummu Rumana a hankali yana ci gaba da murza wajen. Sadaf sadaf Mama Amatullah ta fice daga ɗakin. Wani abu na tokare mata a cikin makoshinta. Dan ita gani take soyayya suke yi a gabanta kawai. Duk yanda Ahmad ya so daurewa kasa, hakan ya sa shi zamewa ya kwanta. Yana saka Rumana a jikinsa. Wai shi nan duk a zuwan gyara ne. Ta ki tsayawa ya matse ta gam. Wannan damar Rumana da azabar da take sha duk ya ishe ta. Sai wani irin kuka take tana roƙonsa akan ya bari da zafi. Sam shi bai ma san tana yi ba kam a yanzu. Dan duk kunnensa ya toshe, salon yanda yake matsa mata wajen ma za ka fahimta abin ya fara canzawa. Har Mama Amatullah ta je ɗakinta sai ta kasa daurewa. Hassada na cinta. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, maganin zafi ta ɗauka ta dawo ɗakin su Ummu Rumana. Tunda ta ɗaga labule ta ga yanda suke, maimakon ta koma da baya sai ta ta yauwa ga maganin zafi, ko za a shafa mata a wajen insha Allahu zai saki. Yanda ta yi maganar da ƙarfi ne ya dawo da Ahmad hayyacinsa. Ya buɗe idanunsa da suka canza launi da ƙyar kafin ya yunƙura ya tashi zaune da Ummu Rumana a jikinsa. Ita tana ta shekar kuka ne, shi ko sai ajiyar zuciya yake saki a jere a jere kamar jaririn da ke neman abinci bai samu ba. Fuskarsa mugun tamke ya kai dubansa ga Mama Amatullah kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa saboda ya san muryarsa za ta iya fallasa tsantsar halin da yake ciki. Mama Ama ta ajiye musu maganin zafin gefen gado ta fice kamar gaske, amma sai ta maƙale a bakin ƙofa. Ummu Rumana ta raba jikinta da nashi tana share guntun hawayenta. Murya a matuƙar shaƙe ce, "Sannu, kawo ƙafar muga." Rumana ta maraice idonta na sake cika da ƙwalla. "Yaya, dan Allah ka bari na huta sannan sai a duba mana, akwai zafi wallahi." Kansa ya girgiza yana kamo ƙafar. "Wa ya ce miki idan aka bar shi an jima ba za ki ji zafin ba, sai ma kin fi ji fiye da yanzu." Ya ƙarasa maganar yana matsa mata ƙafar ita ma. Nan ma ta ɗan yi kuka tana rirriƙe masa hannu saboda ƙafar ma ta ɗan bugu. Sai da ya tabbatar ta matsu sosai ne ya sauka a gadon. Jakarsa da kaya ya buɗe ya fidda maganin zafi, don ko kallon wanda Mama Amatullah ta ajiye bai yi ba. A kafar ya shafa mata kafin ya kalli Rumana cikin ɗan ɗaure fuska ya ce, "Juyo bayan ki ki ɗaga rigar." Cike da jin kunya Rumana ta bi umarninsa. Shi ko ya yi mursisi yana shafa mata a wajen. Bayan ya kammala ya miƙe tsaye yana cewa, "Kwanta ki ɗan huta na minti 5, maganin ya shige ki sosai." Babu musu ta kwanta tana gyara rigarta, shi ko ya ajiye man zafin a saman madubi ya koma saman tabarma ya zauna. Yunƙurawa ta yi za ta tayi tana faɗin, "Bara na saka maka abincin." "Bar shi, zan zuba kawai."
Ya maganar yana buɗe kular abincin. Dole Rumana ta koma ta kwanta, Ahmad kuma ya zuba ma kansa abincin a filet ɗin da Rumana ta ajiye mai. Sai ya samu kansa da yawan kallonta kaɗan-kaɗan, idonsa sai ya kai gare ta sai kuma ya kauta. Rumana kuwa barcin wahala ne ya gaba da ita ba tare da ta shirya ma hakan ba. Mama Amatullah da ta shiru sai ta kama gyaran murya da faɗin, "Sannan amarya, kin ji?" Ahmad duk yana jin ta, amma sai ya kunna uwar shegu da ita jin an ki bata amsa, ta ja kafafuwanta ta koma ɗaki. Ko da ta farka bayan la'asar, kanta ne ta ji yana mata ɗan ciwo kaɗan. Sakkowa ne daga kan gadon, yanzu babu zafin ƙafar sai ɗan kaɗan ba kamar ɗazun ba. Takarda na gani sakala a hannun kofin ruwa na zare ina warwarewa. Idan kin tashi ki ci abinci, ga magani nan ki sha. Iya abin da kawai aka rubuta kenan a jiki. Na murmushi kawai. A raina na ce da mijin Nobel ne ba zai je ko ina ba, sai na tashi ya bani abinci da kansa da magani, ƙila ma har wanka zai mun. Ayyana hakan da yi ne ya saka ni tuna yaya Samina, sai na saurin faɗin, "Allah ka cire min wannan ragon tunanin a raina." Don kuwa su ma marubutan suna saka wani abun ne kawai don nishaɗi, wani abun kuma don ƙara ilimi da gyara zamantakewar aure. Amma ga irin su yaya Samina nan, maimakon su duba abu mai mahimmanci su ɗauka a ciki, sai suka ɗaura rayuwarsu bisa mara mahimmancin. Na tunanin da na ji tana faɗa wa Mama Gaje ita fa auren irin mijin Nobel shine burinta, kuma sai ta cika shi. Maimakon na ji Mama Gaje ta kwaɓe ta, sai cewa ta yi, "Shi mijin Nobel ɗin yaya yake ne, Samina?" Ina jiyo yaya Samina na bata labari tiryan tiryan na wani littafi da take karanta suna dariya. Na girgiza kaina kawai ina murmushi. Daurewa ne na fito na ɗauro alwala. Mama Amatullah da ke jan ruwa a rijiya ta kalle ni, sai na kamar fuskar ta babu fara'a, amma sai ban ka komai ba. Sai dai kuma maganar da ta yi ce ta saka ni kallon ta. Oh ni amarya, sai yanzu aka tashi? Murmushi ne mata. Wallahi kuwa Mama Amatullah, ban san bacci ya kwashe ni ba, ashe har an yi sallar la'asar. Ina kuwa za ki sani, da gyaran ciwo an koma soyayya. Ni shi yasa ma na fito na baku waje dan na ga kun manta da ni a ɗakin. Dama su maza idan kana amarya ai jinka suke kamar wani ƙwai a cokali. Sai an fara haihuwa ɗaya biyu sai labari ya canja salo. Ta ƙare maganar da ƙyalƙyalewa da dariya tana ci gaba da faɗin, mu ma fa duk an mana mafiyin wannan ma. Wannan tarairaya duk mun samu. Shi yasa da ake muku yanzu sai mu ga abun kamar maimaici. Murmushi kawai na sake yi mata na ce Allah sarki kawai, na wucewa ta bayi. Duk da Maman Amatullah ta girme ni kuma rayuwar gidanmu ba irin haka ba ce, ba kuma wasu ƙawaye ne da ni ba bayan su Fa'iza. Na fahimci alamar jin haushin kulawar da ya Ahmad ya nuna a kaina cikin maganar Maman Amatullah. Sai kuma yanzu ne zuciyata ta sake gane yawan tsegumin da Maman Amatullah ke yi akan amaryar gidan, dan ta ga mijinta na bata kulawa. To Allah ya kyauta, ashe shi yasa ya Ahmad ya min gargaɗi ɗazun. A bayin ma na yo alwala dan kar na tsaya wajen ta ta zo ta ƙara ɓata min lokaci da wasu maganganun. Wuce ta ne kamar ma na manta da ita a wajen na koma ɗaki. Ko da na idar da sallah duk yanda ya ce na yi haka na yi. Bayan na sha magani na gyara ɗakin sosai don ɗazun ba wani gyara mai kyau na yi mishi ba saboda ya Ahmad. Turaren wuta na tsinke na kunna a ɗakin, na ɗibi ruwa na je waje na wanke-wanke. Ina cikin yi ne amaryarmu ta fito rakiyar mijinta da alama fita zai yi. Sun yi gayunsu abin sha'awa har soro ta raka shi sannan ta dawo. Inda nake ta nufo hakan ya sa ne mata murmushi. Ba wata babba bace ita ma da alama da irin sakin wawan nan ne. Baka daɗe da auren farko ba a sake ka. Ta zauna saman rijiyar tana faɗin, ku yi haƙuri ba mu yi gaisuwa da kowa ba a gidan nan. Irin ta sanayya. Cikin faɗaɗa murmushi na ce ayya ai babu komai. Ke da kika zo jiya da daddare ai ya kamata a yi miki uzuri. Sosai ta dariya sannan muka gaisa ta ce ni suna na Kausar Kefa. Na ce Kausar suna mai daɗi, ni kuma Ummu Rumana. Wow, sunan ya yi daɗi, ta faɗa cike da iyayi. Ni dariya ma ta bani don haka na dara kaɗan. Sai ga maman Ama da ke wanka ta fito tsilin tana cewa Me ake tattaunawa ne haka amaren gidanmu? Mu duka kallonta muka yi muna ci gaba da dariyanmu. Ni dai bata samu amsa a wajena ba, sai Kausar ce ta bata amsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.